Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mutumin nan tun Buhari yake riƙe da gwamnati, yake riƙe da mukami, taron ku na duniya ba za ku ga ƙwaya idansa a ciki ba.
Ina roƙon Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo shawara a haƙura.
Alhaji, ai mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ai shine direban wannan mota.
Motar Gawuna ku je don ku shiga ciki, mu kuma 2027 da izinin Allah Sanata Barau Jibrin Maliya zai zo mana da sabuwar mota.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Alƙaliman siyasa na ci gaba da sauyawa tun gabanin buga gangar 2027, wanda ya zuwa yanzu a matakin ƙasa tuni jam'iyyu ke ƙara ɗaura ɗamara haɗi da getta duk wata baraka domin kaucewa yin kitso da kwarkwata ko ma dai rufe ƙofa da ɓarawo a taka ledar waccar kaka. Kaka ce dai da ake ganin za ta zo da sabon sauyin ban mamaki a matakai daban-daban, musamman da a yanzu manyan jam'iyyun hamayya ke ƙara baza koma wajen nemo waɗanda za su taimaka musu a batun karawa da jam'iyya mai mulki ta APC. Ko da dai wasu lokutan abin na shan bamban a matakin jihohi, biyo bayan yadda wasu magoya baya ke cewa ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya, wato dai soja malamin kansa. Lamarin da ɗan jam'iyyar PDP Musa Babadala ke mamakin yadda ya ce jam'iyyar APC na bayar da mukamai ga waɗanda ba sa tallafar rayuwar al'umma.
Mukamai iri-iri ana ɗauka ba mutane, amma waɗanda suke iya fitowa cikin mutanen su to su taimaki mutane a hurɗa da su kai tsaye a jam'iyyance ba za ka wuce mutum irin uku huɗu ba, haka za ka ringa ji ana lissafi. Yan kuna ta kuka ga minista can an bayar, ga sakataren ilimi na birnin tarayya Abuja, ga wane ne, kuma ku kun kasa gane akwai wani man da shi tun farkon gwamnatin Buhari ya shiga cikin gwamnatin Buhari, wannan Sanata Lado din aka ɗau hukuma da take kula da haƙƙin yara, ƙananan yara, daga nan aka canja masa ma'aikata ya koma ya je gumda bakinsa. Yanzu kun ga yadda ya sake silalo jiki, yanzu nan izo wai yana can, yanzu nan ya shugaban ƙasa na Ahmed Bola Tinubu ya ɗau mukami ya kuma bashi mai bashi shawara akan harkokin majalisa ta dattijai. Yanzu dan Allah ya sharaban da ka ji mutumin nan ko ka gan shi kullun sai yawo da hand sanitizer a cikin ajiyunsa. Kai ka duba wai musabaka ya haɗawa ya tuma shugaban ƙasa ije ya haɗa ta Alega, da yake Alega aka bashi mukamin. To ma nan yaka da ka zo ka yi wa namun baban yanzu Janar Sani Abacha Allah ya gafarta mata da ƴan uwansa, su ma yaka zo ka haɗa musu tasu musabakar a nan garin, shine muka san mu kayi mana kuma ka burge. Kai kullum ba za a ganka ba, za a ji ka ba, za ka shigo cikin jam'iyyar ku zo a yi taro da kai ba. Kullum aka ɗau mukami aka ba kai kaɗai aka ba, kuma na midiyan ku zauna yanzu nan kawai ku ringa zancen daga Barau sai dai a ce a Babuci, sai dai a ce Wafa Bana Gwanda, su kaɗai suke ta ɗawainiya da ku, suke wahalta muku a cikin jam'iyya. Ga mutumin nan tun Buhari yake riƙe da mukami, taron ku na duniya ba za ku ga ƙwaya idansa a ciki ba. Ku zo kuma kun yi guma a bakin sa kun tafi. To ba gwanda ma Mariya Bunkuran ma tana dan gina muku masallaci ta bayar, yanzu ga kwanan na hawayoyi ta baku ba, shi wannan ko gwangwanin gyaɗa ya taɓa ɗauka yi ba. Kun yi gum a kansa kun tafi kun je tun daga gwamnatin Buhari ake wannan abin da shi. Yanzu nan ya samu ma dama wai musabaka ma ya haɗa gyatuma shugaban ƙasa. To ka da nan garin ka zo ma ka haɗa namun baban Janar Abacha da 'yan uwansa.
To amma batun na Musa Babadala za a iya cewa ya sha bamban da na Hajiya Hadiza Salisu Yahaya, lakabin uwar marayun Kumbotso da ke yabo ga Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Yi wa mai girma jinjina Didi, wato Dr. Baffa Babba Dan Agundi, jinjina da godiya ta irin kulawa da yake yi da mu 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. Domin ni la shakka duk Kano State ni ban ga wanda yake motsa jam'iyyar APC, yake kulawa da jam'iyyar mai albarka ta APC a jihar Kano ba irin mai girma Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Jam'iyyar APC fa akwai manya-manya, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisun tarayya, har ma da tsohon shugaban jam'iyya.
To ai baka sani ba Ja'in, ai shi kansa mai girma Baba Ganduje Khadimul Islam, ai wannan ɗungurungun kenan, shi baba ne. Amma a jam'iyyar APC Honorable Baffa Babba Dan Agundi mu shine shugaban ƙasar mu, shine sanatan mu, shine komai da koman mu. Abin da yasa ce maka shine
sanatocin jam'iyyar da 'yan majalisun ta, kina so ki ce ba sa taɓuka komai?
Ni dai nawa shine Honorable Baffa Babba Dan Agundi, domin shine yake kula da mata a jihar Kano. Domin yanzu idan aka ce ina matan jam'iyyar APC, za a ce Baffa Babba Dan Agundi ya kwashe. Ina zaurawan jam'iyyar APC a jihar Kano, Baffa Babba Dan.
Dan Agundi ya kwashe. Ina matasan jam'iyyar APC na jihar Kano? Baffa Babba Dan Agundi ya kwashe, domin Baffa Babba Dan Agundi a gidansa ne ake ganin yarinya da yaro a haɗa aure. Tun da Baffa Babba Dan Agundi ya fara wannan sport group, wallahi tallahi muka san darajar jam'iyyar APC a jihar Kano. Ai ba zan ce ba kowa ba, saboda akwai ubangidana mai girma jajirtacce nawa ubangidana, domin ni halattacciyar gidan mai girma Hassan Garban ƙauye Farawa ce.
Hajiya Hadiza Salisu Yahaya kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. APC da ma'ajin ƙungiyar kadangaren bakin tulu Adamu Isa Dan Joma bakin wafa ke kira ga gwamnan Kano wajen yin marhabin da wani shiri mai suna School Board da ke taimakawa ci gaban ilimi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma wayoyin hannu, domin a cewar sa hakan ya yi daidai da ilimin wannan zamani.
Nuna farin ciki na game da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin yadda yake kula da harkan ilimi. Na farko ga gyare-gyaren da ake yi a makarantu, sannan kuma a kasafin kuɗin da ya gabata, gwamnatin jihar Kano ta ware wajen kaso 32 cikin 100. Kiran da muke a nan a wannan gabar game da wani sabon shiri da ya fito mai ilmantar da al'umma da ake kira School Board. Wannan shiri na School Board ya ƙunshi ƙungiyar iyayen yara wanda ake kira PTA, sannan kuma ga SBMC. Wannan sabon salo da suka bijiro da shi na yanda za a dinga koyawa yara jarabawa na zamani. Me jarabawa na zamani? Domin duk jarabawa yanzu yana nema ya koma kan na'urar zamani, kwamfuta. Yanzu assignment ma da dama da ake bayarwa ɗalibai, za ga ana ba su ne akan wayoyinsu. Shi yasa muke kira ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta karɓi wannan shiri na School Board da hannu bibbiyu, domin wannan shi zai sa ɗaliban jihar Kano su samu ci gaba kamar yadda ya kamata a zamanance. Wannan kuma ƙungiya da ta sa wannan school board ɗin a gaba, sabon salo kenan. To kaga ya zo daidai da ra'ayin gwamnatin jihar Kano. Da haka muke kira da gwamnatin jihar Kano a yi iyayi yadda za a taimaka wannan harka na school board.
Adamu Isa ɗan Juma bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. A batun na kira ga gwamnatin Kano, shi ma dai Adamu Salisu Gasgainu ya shigo da wasu kalamai na ankararwa ga masu ruwa da tsaki dangane da wani aikin asibiti a yankin Gasgainu da ke ƙaramar hukumar Minjibir.
Kira ga gwamnan jihar Kano da masu ruwa da tsaki akan harkar lafiya, domin akwai wani ayyuka da aka gabatar ƙasa da shekara ɗaya baya za a yi ayyukan. Mun ga cewa da sunan asibitinmu na Gasgainu, to kuma daga baya sai muka ga cewa ana so a ɗauke wannan aiki da za a yi a wannan asibiti a mai da shi wani gari. Wasu ne suke ƙoƙarin haka. To in gwamna bai sani ba, muna kira da gwamna da duk wanda ya kamata ya sani, yin hakan zai haifar da matsala. A sakamakon shi wannan gurin asali shine santa da garuruwan da suka zagaye shi. Idan aka yi gefe da shi, wanda can gefen ma da ake so a kai shi akwai wani asibitin a can na Bawuri. Don haka muna kira da masu ruwa da tsaki su shigo wannan abin a duba shi, a yi adalci, a duba inda ya kamata. Abin da ya kamata a yi aikin nan shine asibitin Gasgainu Health Clinic, wanda tun kafin a haife ni yake da ɗakuna guda biyu, har yau ba ƙara mai wani ɗakin ba. Sai ma irin gidan malaman nan ne da muka ga ana takura mata wanda suke haihuwa, muka ɗan yi ƙoƙari aka mai da shi. Don haka muke kira ga gwamna da masu ruwa da tsaki akan wannan harkar lafiyar su waiwayo da hankalinsu kan wannan abin, dan wannan garin shine ya fi dacewa da wannan aiki. Na farko, a tsakiyar garuruwa yake, sannan na biyu, shi asibitin kansa ya daɗe dawan a haka, sai mu ne muke amfani da lafiyar mu da kuɗin mu da lokacin mu dan mu ga mun ciyar da shi gaba.
Yayin da Adamu Salisu Gasgaino ke wannan roƙo, za mu waiwayi masu auna nauyin jagoranci, inda Injiniya Husaina Aliyu Kabuga ya shigo da yabo ga ƙaramar hukumar Gwale.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a ƙoƙarinka na kakkaɓe harkar daba da harkar kwacen waya a faɗin jihar Kano. Duk wani ɗan siyasa da ike ganin cewar 2027 zai yi amfani da gurɓatattun matasa, to izuwa wannan lokacin, bi iznillahi ta'ala, mai girma gwamna ya kawo ƙarshen wannan mummunar ta'ada. Muna godiya ga mai girma zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Gwale, Alhaji mai girma Abubakar Ma'azu Mojo, bisa yadda ka gabatar da ayyuka na masu larurar ido a faɗin ƙaramar hukumar Gwale na mutum 500. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya ga mai girma sakataren local gamman, dan malam jikan malam, Alhaji Mubarak Isiyaka Rabi.
Bisa jajircewar ku ta ganin an taimaki mutane a ƙaramar hukumar Gwale, musamman masu fama da larurar gani. Muna godiya ga mai girma zababben ɗan majalisar mu na tarayya, Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Ɗaliban ƙaramar hukumar Gwale suna cikin farin ciki bisa yadda ka taimaka wa mutum 200 da naira 100,000 domin su je su biya kuɗin makaranta. Alhaji, abin da muke so mu nuna wa al'umma, a fito a baka gasasshen kifi, gara a fito a koya maka yadda ake kama kifin, a fito a tallafa wa mutane ta harkar ilimi. Wannan abin shi muke buƙata. Saboda haka ba mu taɓa yin ɗan majalisa da yake taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Gwale irin Garba Disu ba. Mun faɗa mun ƙara faɗa, duk wanda yake ganin ba ta masa daɗi ba ya kawo mana namu wanda yake ganin yafi wannan haziƙin ba.
Ba wai iya Injiniya Husaina Aliyu Kabuga ba, shi ma dai matashi da mafa galgaya shigowa ya da nasa ya banga gwamnan Kano a madadin Honorable Abbas Abdullahi Dederi.
A madadin shugaban matasan Kano ta Kudu Abbas Abdullahi Dederi, muna yaba mai girma gwamnan jihar Kano sakamakon aikace-aikacen alkhairin da ake a jihar Kano, birni da ƙauye, Portfolio gama Kaduwa 5 km nan da ake a jihar Kano. Mai girma gwamna, tsohuwar gwamnati Abdullahi Umar Ganduje ita ta watsar da aikin ta wacce kare ta ƙin aikin, amma zuwan mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abubakar Yusuf aka zo aka ci gaba da aikace-aikacen nan. Saboda haka mai girma gwamna, mutanen jihar Kano suna taimaka addu'a kuma mu ci gaba da addu'a. Mai girma gwamna, in Allah da populace ina da alhakin da zan je yi zagayen kutun Kano ko ina na ga an yi daidai zo faɗa.
Shi me ko gano na daidan nasa?
Haba Alhaji, ga aikace aikacen alheri da yake yi nan, in zan karanta ma irin aikace aikacen alkhairin da Abbas Abdullahi daidai da yake yi, wallahi sai mun kwana nan gurin. Saboda haka muna ƙara amfani kuma da wanda dama mu ƙara kira ga shugaban majalisar dokokin jihar Kano, ka fito mana takarar sanatar Kano ta Kudu bisa wancan sanatan dan Bakara. Saboda haka sanata dan Bakara, alfarma Annabi Muhammadu, ƙarshen ka ya zo a siyasa insha Allah.
Waye sanata dan?
Ai shi ya san kansa sanata. Saboda haka ƙara amfani da dama a madadin Abbas Abdullahi Dederi, shugaban matasan Kano ta Kudu, da ka fito mana takarar sanatar Kano ta Kudu, muna mai tabbatar maka cewa idan baka fito mana takarar sanatar Kano ta Kudu ba, wallahi za mu gurfanar da kai a gaban kuliya.
Kalaman na matashi da mufa galgaya za a iya cewa na kamanceceniya da na Alamin Sani Dan Hassan da ke cewa ta tabbata akwai masu hidimtawa al'umma a tsakar gidan gwamnatin Kano.
Ta tabbata dai duk jihar Kano babu mutumin da yake kare mutuncin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kamar Abdullahi Ibrahim Rogo, domin shine yake fito da 'yan gwagwarmaya daga lungu da sako a faɗin jihar Kano, yake gina rayuwarsu da abubuwan arziki. Ko a satin nan Abdullahi Ibrahim Rogo, protocol na mai girma gwamna, ya ƙara ɗaukar mota wadda ake mata lakabin wane yaro, ya bawa Alhaji Magaji Gandu domin ya je ya gudanar da aikin jam'iyya ta hannun Sunusu Bature da Wakin Tofa. Duk wanda isan wannan mota wadda ake mata lakabi da wane yaro ta kai kimanin miliyan 10. Haka protocol ice kai ma dan gwagwarmaya ne, ɗauki mota a je a yi aikin jam'iyya a lungu da sako. Bayan nan protocol na mai girma gwamna a ranar Asabar ya ƙara ɗaukar sabuwar gwab ya bawa Malam Musa Zoza tare da sababbin tayoyi guda huɗu, ya ce ga sunan a je a shiga a nemi arziki kuma a yi wa jam'iyya aiki. Lalle Abdullahi Ibrahim Rogo, abin da kake wa mai girma gwamna sai dai mu ce da yardar Ubangiji 2027 sai Allah ya ɗaga darajarka, ya ƙara aiko maka da babban rabo mai amfani domin ka ci gaba da hidimtawa al'umma. Dama halinka na alkhairi mun san tarbiyya ka samu daga mahaifinka marigayi Alhaji Ibrahim Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasan karamar hukumar Garin Malam, ya ce yana mika saƙon godiya ta musamman ga matasan karamar hukumar Kura bisa shigowa da iya cikin garin Kura ɗaurin auren gidan su Usaini mai United. Aka fito aka tare shi, aka je wajen wannan ɗaurin aure, aka yi zumunci, aka gaggaisa da jagorori. Ya ce ya gode, Allah ya saka matasa da alkhairi, kuma da yardar Allah halinsa na alkhairi zai ci gaba da aikata shi wajen kare mutuncin Kwankwasiya a faɗin jihar Kano a kuma kowane irin mataki. Ladan Habib Sadiq, da yardar Ubangiji 2027 sai Allah ya ɗaukaka darajar ka, ya aiko maka da babban rabo.
Da batun na Alamin Sani Dan Hassan za mu leƙa ƙaramar hukumar Warawa, inda jagoran matasan Carka wato Honorable Shu'aibu Muhammad Carka ke godiya ga shugabancin ƙaramar hukumar Warawa tare da miƙa kokensu game da buƙatar makarantar firamare a wannan yanki.
Yaba wa mai girma Abba Kabir Yusuf da kuma Lamido Ciyaman na ƙaramar hukumar Warawa bisa ga yadda suka farfaɗo da harkar ilimi a jihar Kano lungu da sako, da kuma miƙa kokena na al'umma garin Tarka bisa ga matsala da muke fama da ita ta rashin ilimin 'ya'yanmu daga 'yan shekara 2 zuwa shekara 3 na rashin babu makaranta ta firamare a cikin garin Tarka. Da haka muke miƙa kokenmu da yawun al'umma garin Tarka, muke miƙa kokenmu gurin Abba Kabir da Ciyaman Lamido da a zo a taimaki al'umma garin Tarka a samar mana da blok don 'ya'yanmu su samu su zauyi karatu daga 'yan shekara 2, shekara 3 har zuwa 4 ba sa zuwa makaranta saboda rashin samar da makarantar firamare.
A garin Charka. Da haka muke miƙa kokenmu gurin Abba Kabir Yusuf da ita a taimaki bayin Allah, a taimake mu kamar yadda suke taimakon al'umma wajen harkar ilimi, suke farfaɗo da harkar ilimi, su zo su taimake mu ma su sama mana da goban 'ya'yanmu, su gina mana makaranta firamare muke buƙata a cikin garin Charka.
Honorable Shu'aibu Muhammad Charka kenan, jagoran matasan Charka a ƙaramar hukumar Warawa. Haka abin yake a wurin Ibrahim Amas Flyover da shi ma ke faɗin tsarin Kwankwasiya ya kawo sauyi a jagorancin Kano, a don haka ya zama wajibi ya yi godiya.
Ina ƙara jinjina ma dugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya da Tarabiu Musa Kwankwaso. Sannan ina kira, in an kira sunan Madugu a ringa girmama sunan, ba don wani abu ba, domin irin kwaliti ɗinsa da nasararsa da san ci gaban al'ummar Najeriya. A ringa girmama sunan Madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Allah mun gode maka. Da wannan nake ƙara gode wa gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Kabir Dan Yusuf bawan Allah, wanda yake son gina rayuwar al'ummar jihar Kano da kewaye, har na wasu jihohin mana ana taimaka masa a Kano. Da wannan nake godewa shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya adalci, domin Hashin Dungura, kaga shugaban jam'iyyar da ka a Najeriya ba jiha da ta more da shugaban jam'iyya mai adalci mai son ci gaban mutanen jihar Kano sama da Hashin Dungurawa. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai, baba, abin da kake ka ci gaba da yi, direbobi suna gaishe ka. Da wannan nake gode wa Alhaji na goda mai gidana, ina ƙaunata ina ƙaunarsa. Wani farra'u da za ku kawo wallahi ba zai aiki ba sai ta Allah, Hamas da Alhajiji. Da wannan nake gode wa komishinan matasa Mustapha, domin yadda yake jibantar al'amuran matasa.
Wala Allah batun na kyautatawa al'umma da Ibrahim Hamas Flyover ke cewa tsarin Kwankwasiya na yi ya sanya aka jiyo tsohon sifika na ƙaramar hukumar Rimin Gado ya koma tsarin jam'iyyar NNPP, har ma hadimin shugaban ƙaramar hukumar kan harkokin yaɗa labarai, wato matashi Kabiru Saituwa Rimin Gado, ke godiya ga jagororin wannan yanki.
Ya zama dole godewa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama dole mu godewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, mu godewa Right Honorable Deputy Speaker Muhammadu Bello Kutukutu, mu godewa ciyaman na karamar hukumar Rimin Gado Honorable Sani Salisu Jili, bisa yadda suka jajirce suke taimakon dan mai karas dan mai yalo, suke taimakon al'ummar karamar hukumar Rimin Gado, suke taimakon al'ummar karamar hukumar Tofa. Mai girma memba, ka taimaki al'umma, kana kan taimakon al'umma. Ya zama dole mu yabawa al'ummar karamar hukumar Rimin Gado bisa yadda kuke tururuwa kuke shiga wannan tsari namu na Kwankwasiya. A yau ranar Talata, cikin ikon Allah, cikin yadda Allah da jajircewar mai girma memba da jajircewar mai girma ciyaman, gashi ana karɓar Honorable Yusuf Abdullahi Mato, tsohon spika na karamar hukumar Rimin Gado, a wannan jam'iyya tamu ta Kwankwasiya. Ga jagora ya sa masa hula mai albarka, ga jagora ya sa shi a tsari mai albarka bisa jajircewar waɗannan mutane. Duk mutumin da yake taimakon wannan tsari kan jiki kan ƙarfe, sai mun yaba masa, sai mun taimake shi da duk abin da yake da buƙata na taimako. Mai girma memba, ka taimaki al'umma karamar hukumar Rimin Gado Tofa. Mai girma ciyaman, ka taimaki al'ummar Rimin Gado. Ya zama dole kuma mu yaba wa mai girma santa ofisa na karamar hukumar Rimin Gado Honorable Alhaji Garba Labaran Rimin Gado, kuma sarkin baki na karamar hukumar Rimin Gado, bisa yadda kake ƙaunar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa yadda kake ƙaunar mai girma gwamna, bisa yadda kake ƙaunar ciyaman namu, bisa yadda kake ƙaunar ɗan majalisa mai wakiltar Rimin Gado Tofa.
Kabiru Setuwa Rimin Gado kenan, hadimi na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. Shekuwa Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo cewa yake al'umma sun yi musu kara, musamman jagororin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yayin naɗin Alhaji Abubakar Muhammad Malam.
A madadin Alhaji Abubakar Muhammad Malam wanda yake a Na'ibawa, 'yan katako da 'yan ƙungiyar na masu da katako a Na'ibawa, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara, 'yan kasuwa daga tai, masu unguwanni, 'yan siyasa, 'yan majalisun jiha da na tarayya, shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, babu abin da za Za mu ce da al'umma sai godiya wanda suka fito muka shiga gidan hakimin gundumar Darmanawa, Tarauni Local Government, sarkin yaƙin Kano Alhaji Abba Mujittafa Abubakar Abba. Babu abin da za mu ce da wannan masarauta sai godiya. Allah isakawa ɗan majalisar tarayya na Tarauni da alkhairi, da na jiha, da shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, da sifika, da kansilolinsa wanda suka ɗauko ɗanmu, ƙaninmu, yayanmu, ɗan uwanmu, abokinmu Alhaji Salisu Uba Dawaki, wanda aka fi sani da Salisu Uba Na'ibawa, mai sai da katako a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda aka ɗauko wannan ƙatuwar kujera, wato aka ɗauko wakilin hakimi wacce take muƙaddas, aka danka wa ɗanmu Alhaji Salisu Uba. Babu abin da zamu ce sai godiya. Allah isaka al'umma da alkhairi wanda suka samu halatta. Naga an ɗebo motoci da babura da adaidaita sahu sama da mota 50, da wanda ba su samu zuwa ba suke ta addu'a. Allah isaka kowa da alkhairi. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, babu abin da zamu ce da al'umma sai godiya. Allah isaka wannan masarauta da alkhairi. Mun gode da fatan kowa ya je gidansa lafiya.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga wakilin arewacin Kano Sanata Barau Jibrin, bisa yadda ya ce dukkanin abin da wannan yanki ke buƙata Sanata Barau ɗin yayi.
Ɗan Jibrin, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja. Kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Ɗan Jibrin, kaɗan ne wannan abubuwan da ya mana. Sai infame ya raba mana motoci, ya raba mana babura, ya raba mana kekunan ɗinki, ya raba mana injin baruwa da injin markaɗe, ya raba mana yanin aiki, ya ba mu jari kyauta. Mu ɗan bata 'yan gata, an mana filin wasan ƙwallon ƙafa na matasa, sannan an mana titi wanda ake cewa ringiro, yanzu ana talahi ba pet, in ka zo kurin sai ka zagaye ɗan bata. Da a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Kuma a yanzu ba mai taimakawa 'yan jam'iyya kamar hi. Dan Allah dan Annabi, ina roƙon Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, shawara ku haƙura a bawa Barau takarar jam'iyyar nan ta gwamna in muna so mu ci. Kai Gawuna, ka tsaya matsayin sanata na Santoriya ta tsakiya. Murtala Sule Garo, ka tsaya sanata a Santoriyar mu ta arewa, kamar ka je ka ɗauko ne. Wannan ya isa shi kuma gwarzo a bahi shugabancin jam'iyya.
Sai dai kuma dattijo Sani Garka ɗan Batta na furta hakan ne lokacin da Salisu ɗan Bacirawa Kawaji ke martani ga waɗanda suka shiga shakku ga siyasar gidan tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Alhaji, ai mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ai shine direban wannan mota. Dan uwansa Murtala Sule Garo shine a gefe. A baya kuwa Barau Jibrin Maliya da irin sa'ata su ne a cikin wannan mota. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran jami'ar APC, dan haka shine ke bada umarni. Kuna so ba kwa so, abinda direba yayi da mai bada umarni da na gaba, dole haka za ku hakura. In kun ji kuma akai kuma hallaka ta siyasa, a shafe tarihin ku mutanen Barau da Barau din.
Amma batun da suke shine wai tun bayan faɗuwa zaɓe da APC ta yi a jihar Kano, waye riƙe jam'iyyar?
Ai a jihar Kano, ai mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya riƙe jam'iyya. Shi dai Barau mun san ya ɗabi yan Kwankwasiya, yana taimakon su. Hasali ma har sai da ya koma harkar nan a gidan Barau ta koma kamar business. Ana fataucin yan Kwankwasiya daga jihar Kano a kai su Abuja, a cire mu jattagiya, a ba su kayan aiki. Suna zuwa Zaria za su jajar hular su, su zo Kano su haɗu da yan uwansu, su ba su abin da suka karɓo. Mu kuma wannan abin yana ɓata mana rai. Wannan ne bai sa mu kira yan rediyo yan uwanmu, muka kira da Barau, ka zo ka taimake mu. Mu yan jami'ar APC ya ke taimake mu.
Amma batun da suke wai shine, ga misali jagoran naku ya zuwa yanzu wani tallafi ya ba yan jam'iyya?
Alhaji, ina magana wani tallafi? Ana gaya maka shi kansa Barau da ata ɗin da duk yan gidan Barau ɗin, fasinjojin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shine jagoran motar, shi ke tuka motar.
Amma shi direba anya a ce ya kasa tallafin yan cikin mota, sai yan cikin mota ne za su tallafi?
Alhaji, to ai da ganin za ga shi fa direba, ina gaya maka shi ne Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Yan kasuwar jihar Kano Gawuna suke yi, kuna so ba kwa so. Matasan jihar Kano Gawuna suke yi, kuna so ba kwa so. Hatta da malaman jihar Kano Gawuna suke yi, attajiran jihar Kano Gawuna suke.
To amma a iya cewa batun na Salisu ɗan Bacirawa Kawaje tun ba a je ko ina ba.
Ya samu nasa martanin daga ahalin gidan siyasar Sanata Barau Jibrin irin su Honorable Musbahu Atanda.
Ai ina son gaya ma dan Bacira, idan baka san gari ba to ka saurari daka. Tsakanin Barau Jibrin Maliya da shi da Nasiru Yusuf Gawuna tazarar kamar sama da ƙasa ne. Na farko muna so mu gaya ma Sanata Barau Jibrin Maliya dan siyasa ne wanda yake tsayawa a zaɓe shi ne ya zama, kuma har Allah ya kai shi wani matsayi. Kuma ina so na gaya ma Sanata Barau Jibrin Maliya dukkanin abin da yake dan al'umma sa yake yi, kuma dan ya taimaki mutane inganta rayuwarsu. Daga fito kana magana dan Bacirawa kana cewa ba a taimaki mutane ba, ka je ka tambayi yan rediyo, zan gaya ma sama da mutum 40 wanda suka amfani su Sanata Barau Jibrin Maliya. Je ka tambayi Faruku Ƙoƙi, tambayi Kura Baldini, ka je ka tambayi Gadaga, tambayi Badamasi Dorayi, kai tambayi Khalid Fara'a, ka je ka tambayi Fati Challawa, ta amfana da mashin, ta amfana da keken ɗinki, tambayi iya wafa mutane kuma waɗansu sun amfana da motoci, tambayi Tasiu Sani dan Hajiya, ka je ka tambayi dan Gawan Jinga, ko tambayi Alasan Gwammaja. Waɗannan dukkanin sun san Sanata Barau Jibrin Maliya, sun amfana da ababen hawa, wasu sun sai da nasu, wasu na hawa nasu, wasu har yanzu suna cin gajiyar abun. Amma me Nasiru Yusuf Gawuna yayi? Waye taimaka a Nasarawa? Waye bawa? Sai dai a je gurin ka kai ai hoto da kai ai dariya a fito, ka amfana baka amfana ba. Sanata Barau Jibrin Maliya duk mutumin da ya zauna da shi baya so ya rabu da shi, ya san mutum ne wanda yake da shi kuma yake so ya taimake shi. Kuma ina so na gaya ma Abdullahi Yusuf Ata, ministan gidaje, Malam Abdullahi Yusuf Ata ba ma sa'an Gawuna bane, billahi lazi balantana kuma ka tafi shakundin ka ce wai Sanata Barau Jibrin Maliya. Ai ko Ata ya fi ku siyasa, Ata fa ya ci akwatinsa, ya ci yankinsa, amma Nasarawan gata nan fa kuna kallo jollof a lokacin ANPP. Nasiru Yusuf Gawuna yana shugaban ƙaramar hukuma, amma da aka zo primary election jollof haka ya maka shi da kai sa fada shi da ƙasa. Wannan ita ce siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya. Muna gaya ma da izinin Allah dan Bacirawa ka faɗa mota ba fasinja, to shikenan dan Bacirawa motar Gawuna ku je don ku shiga ciki. Mu kuma 2027 da izinin Allah Sanata Barau Jibrin Maliya zai zo mana da sabuwar mota, zai ɗibi mutanen Kano gaba ɗaya.
Honorable Musubahu Atanda kenan daga tsakar gidan siyasar Sanata Barau Jibrin a jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama muna taya murna ga tsohon wakilin Tarauni Honorable Hafiz Ibrahim Kawu bisa samun mukamin kwamishina a hukumar kula da 'yan fansho ta ƙasa. Kazalika muna ƙara taya murna ga shi ma Honorable M Nasir Ja'oji bisa samun matsayin mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin 'yan ƙasa da shugabanci.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.